Amartu waladi idza mittu fa ahriquni bin nari. Saboda akwai wani laifi da ya aikata, saboda yawan laifi sai ya ce ma 'ya'yansa, ga wasiya, in na mutu ku ƙona gawa na, sun mathanuni, ku niƙa ni. Wato idan aka ƙona gawan, gawayin ma a niƙa, hatta idza kuntu misal al, sai na zama kamar na yi laushi kamar kwalli. Fazhabu ila al-bahri, sai ku je teku, fazaruni fil bahri, sai ku budar da tokan a teku. Akwai ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi sallar asuba, thumma jalasa hatta idza kana min ad-duha. Manzon Allah da aka yi sallar asuba, to dama idan an yi sallar asuba Annabi yakan karantar da sahabbai, amma a wannan ranan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce komi ba, yana zaune yayi shiru, sai da hantsi yayi, da hantsi yayi sai manzon Allah yayi dariya. Sun majalasa makanahu, ya zauna a wannan gurin, hatta idza sallal ula, har azhar wal asr wal maghrib, aka yi azhar, aka yi la'asar, aka yi magriba, aka yi isha'i. Annabi yana zaune, sai dai ya tashi ya je ya dawo, ya tashi ya je ya dawo, bai magana ba banda wannan dariya da ya da hantsi. Kullu zalika la yatakallam, gaba ɗaya tsawon yinin manzon Allah bai magana ba, hatta sallar isha al-akhirah, sai da aka gama sallar isha, sun makama ila alihi, Annabi sai ya tashi sai ya shiga gida. Sai mutane suka ce, kai, wannan rana daban take, wannan ranan daban ce, mun ga abin da mu taba gani ba. Ce kai sai na Abubakar, kai ne mafi kusanci ga manzon Allah, gaskiya ka shiga ka tambayo mana manzon Allah. Sal Rasulullah ma sha'anuhu sana al-yawma shay'an lam yasna'uhu qad. Me yasa Annabi yayi wani abu a yau da bai taba yi ba? Ba mu taba gani abin da Annabi ya aikata a yau ba. Sai ya shiga ya tambayi manzon Allah. Sai Annabi ya ce, na'am, ba shakka haka ne, da kuka ga na yi shiru bayan sallar asuba har zuwa sallar isha, urida alayya ma huwa ka'inun min amri dunya wal akhirah. Allah yana ta nuna min abin da zai auku ne tun daga yau har tashin kiyama. Ana ta nuna min yanda ka san fim, a nuna wannan ya wuce, wannan ya wuce, wannan ya wuce, har fitowar mutane daga kaburbura, tsayuwar da za su yi a filin hisabi. Yujma'ul awwaluna wal akhirun, za a haɗa mutanen farko da na ƙarshe bisa idin wahidan a fili ɗaya. Thumma yuqalu, za a ce, ud'u siddiqina fayushaffa'un, ku nemo masu gaskiya su yi muku ceto, siddiƙai. Sannan a nemi annabawa. Qala fayaji'u an-nabiyyu wa ma'ahu al-asaba, wan nabiyyu ma'ahu al-khamsa was-sitta, wan nabiyyu laysa ma'ahu ahadun. Annabawan ga sunan daban-daban gwargwadon yawan mutanen da suka bi Annabi. Akwai ma annabin da babu wanda ya bi shi. Suma yuqala, sai a ce, ud'u shuhada. Wato kowa zai yi ceto a kiyama, duk wani mutumin kirki zai yi ceto, ba wai Annabi Muhammad kadai ba ne, salawatullahi wa salamu alai. Yace fa yashfa'una liman aradu, saboda haka mutane za su yi ceton waɗanda suka so. Fa idza fa'alati shuhada dhalika, idan masu shaida sun yi, qala Allah, Allah zai ce, ana arhamur rahimina, ni ne mafi jin kan masu jin kai. Adkhilu jannati man kana la yushriku bi shay'a, duk wanda baya shirka ku shigar da shi gidan aljanna. Saboda haka duk wanda bai shirka ba zai shiga aljanna, Allah ya kare mu. Suma yaqulu Allah unzuru fi nari hal min adda amalin khairan qattu. Allah zai ce a duba wuta ko akwai wanda ya taba aikata alkhairi. Idan akwai wanda ya taba alkhairi, fa yajiduna fi nari rajulan, to a fidda shi. Saboda haka za a samu wani mutum guda ɗaya, za a tambaye shi, hal amilta khairan qattu, shin ka taba alkhairi? Zai ce, la, ban taba alkhairi ba, gaira sai dai ni mutum ne dan kasuwa, kuntu usamihu nasu fil bai, ina da sauƙi ta wajen cinikayya, in mutum ya zo nakan sauwaƙe mar, wanda bai da kuɗi ma nakan bashi. Shine sai Allah ya ce, to ko da shike yana cewa ba shi da alkhairi, ismahu li abdi, ku sauwaƙe mar, ku fidda shi daga wutan, ka ismahihi ila abdi abidi, saboda sauƙi da yayi ma bayina, tunda yayi ma bayina sauƙi, ni ma ina masa sauƙi.
Thumma yukhrajuna, sannan za a fidda su a kai shi aljanna. Yace yukhrajuna minan nar rajulan akhar, wani mutumin kuma za a same shi. Ka taba alkhairi? Zai ce la, ban taba alkhairi ba, gaira anni qad amartu waladi idza mittu fa ahriquni bin nari. Saboda akwai wani laifi da ya aikata, saboda yawan laifi sai ya ce ma 'ya'yansa ga wasiya, in na mutu ku ƙona gawa na, sun mathanuni, ku niƙa ni. Wato idan aka ƙona gawan, gawayin ma a niƙa, hatta idza kuntu misal al, sai na zama kamar na yi laushi kamar kwalli. Fazhabu ila al-bahri, sai ku je teku, fazaruni fil bahri, sai ku budar da tokan a teku. Wato shi yayi dabara kenan kar Allah ya tada shi a kiyama. Fa qala Allah tabaaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce ya tada shi. Da ya tada shi sai ya ce lima fa'alta zalika, dan me kai haka? Qala, sai ya ce min makhafatika, saboda tsoronka. Qala, sai Allah ya ce fa yaqulu unzur ila mulkin a'zamu malikin. Shine sai Allah ya ce to ba a fidda shi daga wuta, kuma yanzu za a maka kyauta a gidan aljanna. Wani mai mulki ne wanda kake gani ni'imar da aka bashi tafi na kowane mutum? Idan ka yi tunani ka gaya mun. Sai ya faɗa. Sai Allah ya ce fa inna laka mislahu wa asharata amsalihi. To aljannar da zan baka, zan ninka irin abin da aka ba mu wannan mai mulkin. Za a baka irin abin da aka ba mu wannan mai mulkin, sannan za a ninka sau 10. Shine sai mutum ya ce a taskharu bi, yanzu ni kake zolaya Allah, wa antal maliku, alhali kai ne mai mulki kana zolaya na. Shine sai manzo Allah ya ce to kun ga ai daidai hantsi sai na yi dariya ko, fadhalika allazi dhahiktu min, shi yasa sai na yi dariya ni ma, saboda a lokacin ana nuna min, sai aka nuna min wannan mutumin, ga irin abin da mutumin ya faɗa. Shine sai kuka ga na fashe da dariya, ban sake magana ba kuma har rana ta faɗi. Wato abin da ya ba mu annabi dariya kenan.